Ya na ganku anan?
Ɗan kuɗinsa ne a hannuna.
Kin tabbatar akwai kuɗin nasa a gunki?
I, akwai.
A samu kuɗinsa yanzu yanzu a bashi.
Ni ce fa kakakka.
Samun ita a magarkama.
Sabo da Kaza.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Idan polis ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri, alfarma ya maka?
Yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Kai, mun yarda da kai ma kayi mun kama da liloli.
Sabo da Kaza.
Zan miki wata alfarma ɗaya. Kana cire mata gyalanta banda ɗan kunne, sannan za ta shige da takalmanta.
Ɗan sanda abokin kowa, kare doka, kiyaye rayuka da dukiya. Labarin turka-turkan wani ɗan sanda, Sabo da Kaza. Shirin kamfanin AU Mafara.
Duk wani soyayya da muka kenan ta tashi a banza.
Wannan gidan da kake a zaune a cikin shi, ka ɗauka tamkar gidanka ne.
Ina ya fi?
Ya fi yin hanyar kuɗin nan.
To duk wanda ya kudu, ni zan zama cikakken ɗan arewa.
Cece kuce da tsilla-tsilla, tashin tashina da rawar kai, tugu da shafawa idanuwa toka.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka ka ta daraja da kima ta ɗan bahaushe.
Kai haƙuri.
A ba za a yi haka ba ɗan uwa. Ba mu na mai mu wuce.
Dankali sai na Hausa.
Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Shirin barkwanci na farko irinsa da aka yi da fikira haɗaɗɗiya.
Tana ɗaya daga cikin irin matan da ake so. Ai launi launi mata. Akwai tasi'a, akwai shaddiduwa, akwai ri'iwa, akwai salon gablana.
Doka ji mace.
Sabo da Kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya dawo.
Wa?
Mai gidan.
Shi ne me?
Kamar ya?
Ke ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana, yanzu ni ma zan yi aiki.
Kai. Yaya. Me ya kawo ka gidana?
Bincike ne ya biyo ta kanku.
Sabo da Kaza.
Ga hannuna ki kama, ba kya cika ni ba. Ni ke nake muradi, ba zan rasa ki ba. San gaskiya nake yi, ba za na bar ki ba.
Ga hannuna ka kama, ba ka cika ni ba. Ni kai nake muradi, ba zan rasa ka ba. San gaskiya nake yi, ba za na bar ka ba.
Ke ki duba yanayi na canja sabida ke. Ke ma ki zo garan nan zan rayu inda ke. Duba da yanda so ya sa yanzu na da ke. Na baki so ki ban ƙauna. Ki ce cikar muradina, yar uwata.
Sabo da Kaza.
Gaba muna ba da eh.
Ni za ka wa sharri da wasu kalaman ka masu kama da tonon asiri, ku za samu mota. Gaskiyar dan shaye-shaye kaɗan ce.
Sabo da Kaza.
Waye yake jin Hausa wanda za mu yi magana da shi tar tar tar?
In dai ba kari magana zaki ba.
Ni daga Maiduguri nake.
Wanda ya shirya shirin Hamisu Haruna. Sabo da Kaza.
Mun zo aiki za mu yi daga nan zuwa in gari ya waye. Za mu shiga aikin da za mu yi.
Wanda ya ɗau nauyin shirin AU Mafara. Wanda ya tsara labarin Malam
Sallallahu alaihi wasallam. A shaye ki ta kaina zai fara.
Menene?
Ina ga abin da na gani.
Suwaye suka shigo?
Ali Risini ya ba da umarni.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne? Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni? Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ki sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba Mamman, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne. Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki san bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka? San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya. Ki daina zargina akan kalamaina. Ki taimaka ki aure mijina.
Hakika mara yaƙin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsare gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina. Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah a yi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Ya an yi dace, sunana Abba Bakaji. Ni ne Abba Bakaji. Bakaji. Rama wajen ki nazo.
Dama baki daina kula wannan yaran ba.
A hannu ka ganna an taho da ni, ko kuma a ka ga baki na da alamun bulumbuti tunda ni yaro ne.
Idan baka bar wurin nan ba, idan ba sai na bazar da kai ba.
Kai ƙarya kake can a lafiya da ni Allah ni nake yi a ce ɓarnan mota ce. Ko mu haɗa mazugal. Allah. Wa na kama?
Cika ni.
Nura zoɓo ya zo ya ƙwace ka. Ana faɗa ran Juma'a.
Wallahi sai mun ci gaba.
Allah ba na faɗa.
Ni wannan layin ma da nake gani na mai, hankalin ya tashi yake. Me amfanin cutar da talakawa?
Lomo da bulodi.
Special attention of everyone.
Me amfanin ki a nan gidan banda ta da husuma?
The popular company of the world, Mai Sana'a Entertainment.
Ati, ati. Yana kamar ni?
Ka san kalmar da ta riƙa fita daga bakinka.
Allah sarki, inna ashe da ranta za ta ga wannan.
It's presenting greatest movie.
Aure ne kani nan.
Ko baka san mutuncin matan aure ba ko?
Kaina ba zai iya ɗauka ba. Ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ni.
Da wa kake yi?
Duk sati na kan yi wa kaina tsaki.
To sai me?
Oh.
Saboda Allah.
Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga sangartacce.
Wani kalan hauka ne wannan? Kaga wani abinci yayi kama da abincin mutum ɗaya?
Saga.
Allah ki haƙuri hajiya, makwaraɗiya ce ta ja.
Saga sangartacce. He's a wicked person. Saga. He's a terror one.
Police, arrest him.
Watch out of this great movie.
A Saga my guy.
Saga.
Daga yau sunanka Saga.
Sangartacce. Saga sangartacce.
Baba, mai gidanmu ne yake son yarinyar nan zai aure ta. Ina yini? Dan dudu ne. Nes, nes, nes. Lomo da bulodi.
Saga sangartacce. Nesa Saga no Saga comedy Saga sangartacce.
Lomo da bulodi. Waɗannan ba na son ku kasa a gwiwa.
Yau eh, an ci nama an koshi, kowa sai ya shiga ya je ya daure jikinsa. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya.
Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga.
Wannan su haulaka yalka hakuna su.
Saga. Produced by Salisu Arziki. Executive Producer Usman Nigeria. Assistant Director Hamisu Yusuf Ayagi.
Kayi zan yi. Ɗazu ɗazu fa kai aka wanke. Sai na da dai zan yi gayaɗi.
Directed by Awal D Yakasai.
Za mu tada fitina.
Amo da
Shoki man kai.
Ango ɗebo shokinka.
Eh, ango ɗebo shoki man.
Ango ɗebo shokinka.
Yawa.
Ado jama'a.
Ga shokin ango.
Yanzu amarya tana ina tuku?
Tana gida ranka da lafiyar ta kalau.
Allah ya so ka ta tare.
Saga singartacce coming soon.
Ya ishe wani ya sama auni ya hankali.
Saboda haka mahaifinki ya ce yana kaya ki wanke shi. Tas wanku kuma kar ki cuta a wankin su wanku.
Wai me yasa ba za a haɗa Saudat ba ne wai?
Saudat, Saudat 'yan makaranta, kin taɓa ganin an ba ɗan makaranta wahala? Ai ita aikin ta karatu, kafin ta da kin dafa kin bata ta ci. Kina nan wahala cikin gidan nan, ke ce shara, wanke wanke, wanki, iban ice, surfe, komai a cikin gidan nan ke zaki yi. In an kwana biyu ma wanka ke zaki ringa yi wa Saudat. Ba dai kin ki zaman gidan mijinki ba, kin dawo gida ki zo ki zauna, to ki zo mu zauna. Ni hutu na ya zo, ke kuma ranar wahala ki ce ta zo a cikin gidan nan. Ai in kin ki share masallaci wallahi sai kin yi ta kasuwa. Ke ce da wahalar gida, wanki, wanke wanke, wanka, har Saudat ma sai kin mata wanka. Ki dai baki ki wanke yanzu, zo kuma ba ki. Ai kaɗan kika fara gani, kaɗan kika fara gani. Ki gama da wani aiki.
Duka wannan wankin mutum a ce mutum sai ka ce wani jaki wai za a dinga wani so tara mishi kayan wanki. An karo aka ƙara ƙarawa na duk gidan nan zan wanke?
To wai me ya faru? Kin zo kin sa ni a gaba kin yi shiru sai haɗa kai da gwiwa kike, menene? Menene?
Mama, daman alfarmarki nake nema.
Alfarma kuma? Dan me?
Ki samu abban mu dan Allah. Ki ya je ya rarrashe shi dan Allah ya zo ya mai da ni wanda in koma gidana in ci gaba da zaman aure na ya fi mun.
Oyo Allah, Allah aka ba ji mai kiran sallah. Yau kuma? Ke fa nan kika ɗauko shirgegiyar akwati kika tuwo ke wai ya koro ki ki dawo gida ki zo ki zauna. Ai da zaman gida na ya fara isa ki. Insha Allah in baban ke zo zan faɗa masa.
Ni dai a taimaka.
Ina ga ba zai ki haka ba. To ikon Allah, wai mai ƙarfi na bara. Ai wannan sanan lokacin zai zo. Ba komai. Eh, dama wala ce ta yaro kyau take ba ta karko. Yanzu ko wahala gidan nan ma yanzu kika fara ta. Kin ga dan katakon nan wannan ɗin nan gurin nan yanzu zaki ɗebe shi ɗaya biyu da uku da uku ki kai su can bayan gida. Kina gama ga wanki can ki ɗauka ki je ki wanke.
Wayyo Allah na.
Ah. He. Ba dai zaman gida kika zaɓa kike so ba. Kin ɗauko shi ki ba akwati kin taho. Ke ga kin ce ya wai ya koro ki zo gida ki zama ni ta zama ni ta zama ga ɗaki nan.
Ni dai a taimaka, ni dai a taimaka.
Shi kenan sai baban ki ya zo zan faɗa masa. Tashi ki je ki ɗauki wannan wankin ki wanke.
Wayyo Allah na ni.
A'a. Ki je ki yi ba ki wanke mu. Ai gundun uba ba kin kika ce da zaman gida kike so ba, ai yanzu kika fara yin wahala a cikin gidan nan. In ki gama wanki ki ɗora girki. Kafin baban naki ya shigo. An ce wai ta yaro kyau take ba ta karko. Na ga kana shirin.
Ya yake da galan ko hannu?
Eh, ka ga maka na zuɗin ne ya kare shi ne ya ce bari in baka galan ɗin kan nan manta a tawo mana da shi.
To wannan ko.
Yawwa, kuma akwai wani sako. To. Wato ɗazu ka ji da ta zo ta same ni. Da kuka dai tana murgina kai ita dan Allah dan Annabi a nema mata alfarma a wajenka. Wai dan Allah ka je ka sami Rabi'u a bashi haƙuri wai ya zo ya mai da ita ɗakin da ita ta gaji so take ta koma gidanta. Na ce don Allah da zan faɗa mata.
Abin ya zo.
In ji mai tsoron wanka.
Ji tsoron wanka.
Shi ne nace don Allah ne idan ka zo zan faɗa mata shi ne kuma kana shirin fita. Ta ce.
Ya fashi kawai.
Sai to ga alama mai gida. Wannan abin ya ban mamaki.
To ba yanzu ba. Ai ta kamata in je gurinsa.
Eh.
Take ne.
A bashi kuma a
To ba zai yi ba, ba shi kuma. Ba zai yi ba. Ko shi nawa za a yi. Sai shi da kansa a raɗin kansa ya zo gurina ya ci ga magana, ci ga magana. Sai ga wuta sai amma haka sake kawai ta zo gurin ki. Waye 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 kaza waye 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 tashi waye gangara kawai kuma in ce ta koma. Ba zai yi.
Tun da yarinyar nan ita ta zo ta nemi alfarman nan tana kuka, a tausaya mata ta koma ɗakin nata, tunda ita ta nema lokacin da ta ɗauko akwatin ta jibge ita ta taho gidan nan ta ce ya koro ta, to yanzu kuma ta zo tana so ta koma, ai mata alfarma ta koma, ba shikenan ba.
Ki gaya mata ni na ce a'a ta bature no way.
To no way.
Yawwa wannan da kike buƙata za a sayo, amma wannan ta kai kuma yi mun na kuma gaya na ki gaya mata kuma na ce kai ki ƙara yi min shi.
To shikenan a da
Yawwa, to madalla.
Haba, ni ba ban cika son wulakanci ba in dai ba ni ce zan ba. Wannan ai wulakanci ne. Sai ki zo ki shiga cikin ɗaki ki je ki kwanta, ki mimmiƙe ba za ki share ciki. Wannan ai abun kunya ne. Dan girman Allah manyan mutane suna shigowa gidan nan da baƙi ko ta ina. Jibi. Jibi nan da wai nan ƙofar ɗaki ne. Wai nan ƙofar ɗakin mai zaman kanta ne. Oh. Abin sharan ma nan aka ajiye shi? Ni dai yau na ga ta kaina wai kishiya tara rana ɗaya.
Ya ne?
A'a, yana bai.
Na zai faɗa shara.
Yau ba dole in yi faɗan shara ba, gida manya suna zuwa wannan su shigo wannan su fita. Yalla bai duba abin kunya.
Za mu dinga sharewa mu. Wallahi mu dinga sharewa. A'a, to gyara kayanka ba ya zama ya fi zama da sauƙin bare ba.
Haba. Da ka sanye sannan sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaƙi.
Ba komai, ba komai. Mu abin da muke buƙata kullum zaman lafiya.
Yalla bai na ga ka fito.
Eh.
Ko ana neman ka ne a fada?
A'a ba dan gyara za a yi. Kafa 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 gado ce ta karye.
Ranka daɗe.
Eh.
Ta karye?
Eh, na mutuwa.
Tun da aka saka gado a cikin gidan nan wallahi bai taɓa karya ba. Yau ya karye.
Sari ne icin yayi kafar.
Yanzu nake son gyara.
A to.
Shi ne abin da ke faruwa.
Ai har jiki na yi la'asar, wai an watsa kaza gishiri a ka tace jiki na yi la'asar.
Allah sarki.
Wallahi.
Ka kwantar da hankalinka. Ne maka maga albishir.
Washe gare walle. Allah ya labai. Da alheri.
Za mu je gaba a rubuta takarda a baka.
To dama akwai biki da za a yi.
Yawwa.
Ubala mai Ubala Tantabara na Kura yana da bikin ajo da za a yi. Za a ɗebo masu gara, kaga sai a sa ajo na nima a gurin.
Kwanan gafan. Ƙofa. Makarfi. Ka ji ko? Zaria. Duk zan aika guri guri a zo za a yi garaya.
Ai ranar za mu ci rawar gara. Ka san Allah ya labai, idan na ɗebo zariya. Irin rawar magajiya ɗin nan. Yalla bai, na ɗebo rawar magajiya dai haka dai haka dai cas.
Yanzu zan je gurin lokal gwamnan a rubuta muku takardar ku ta zama. Saboda kar a tare muku da hankali.
To shikenan.
Ni dai abin da bana so tashin hankali.
To wai ni ranka ya daɗe ne ba za a ɗan yi min wani abu ba ne a fadar? Alaba shi ma ni ma a ɗan samu wani mukami a ɗan yi min. To kuma ai mun jo ne mun zama ɗaya.
Na baka albishir. Suna sarautar ka albishir.
Albishir.
Alƙur'an.
Albishir ne fada.
Wallahi da wai Allah.
Eh, Allah bai. Wallahi tallahi za a yi babbar garaya a cikin garin nan. Na naɗi da aka yi.
Duk za a kawo.
Ha.
Wallahi za a kawo.
An aka dinga hawa bori.
Kaga. Wannan ƙarfi.
Eh.
Da ye to ƙarfi za su zo nan gurin.
Eh, a waje ne ana an gara gado.
Gadar Tamburawa. Eh, za mu sallah ne.
Eh.
Gadar Tamburawa za su zo nan. Kafi kai gafan.
Eh. Eh, za su
Duk za a zo nan gurin garaya.
Kuma albishirin.
Birnin Kudu. Duk za a gaito su.
Ko da fito ne.
A an ji makar zancen.
Yalla bai, yalla bai, da mun ƙara sa abin nan.
Malam Umar, ban san irin fahimtar da kaiwa yaron nan ba. Ita dai bala'i ko in ce jarraba ko in ce musifa, in kaga ta samu mutum a ɗayan biyu ne ko kuma uku. Na farko, ya zama Allah ya jarrabi mutum da wani bala'i saboda wani zunubi da yake aikatawa. Ubangiji ya jarrabe shi da wannan bala'i. Sannan kuma akwai wanda Allah yake jarrabarsa haka kawai bai ji ba bai gani ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani kan cewa ba za a zuba muminan idanu haka kawai ba, su ba a jarrabe su ba dan sun ce sun yi imani. Hakan ba za ta yiwu ba. Sannan abin da nake gani, abin da ya faru tsakanin na da ɗana da yake Daudu, wata jarraba ce daga Ubangiji da ya jarrabe ni, ya ga cewar na iya jurewa in san shi ne mahalicci na ko kuwa zan butulce masa. Saboda haka wannan shine kawai. Sannan kuma tsakanina da Allah, tun da nake ban taɓa aibata ɗan wani ba, tun da nake ban taɓa nuna ɗan wani da aibi ba, ballantana ya zama sakamakon wannan abu ne biyo bayana ɗana ya shiga daudu. Babu abin da yake tsakanina da 'ya'yan wasu sai dai in ɗora su akan shari'a inda za su san ubangijinsu kuma inda za su bauta masa. Saboda haka ne abin da na ɗauka, wannan abu da ɗana yake yi jarraba ce Ubangiji na ya jarrabe ni saboda ya jarrabi imani na ga da gaske nake. Shine kawai abin da nake ni na ɗauka.
Gaskiya ne a karama kallawa, magana ka haka take, amma ya kamata a ƙara zaunar da shi don a nuna masa irin musibar da take kewaye da shi da kuma irin halin da ya jefa mu a cikin mu almajiranka.
Gaskiya ba za ku ji daɗi ba kuna matsayin almajirai na in ku ga ɗana a cikin irin wannan halin, ni na san haka. To amma Malam Umar, Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Alƙur'ani na cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. A ka tunasar, tunasarwa tana amfanar muminai. Saboda haka abin da nake gani ba ni ba, ko ku ɗin ma sai ku riƙa tallafa mu, kuna taimako na wala Allah idan an yi haka a sa a samu sauƙin wani abun ko da bai daina gaba ke ɗaya. Haka nake abin da ya kamata mu kenan.
Allah ya samu dace.
Amin sau amin. Ba dan za mu yi sallah ba kuma sai a karatu ko? A taba gogo. To ba laifi.
Abin da ya sa na ce ki zo, saƙon da kika bani da wajen mahaifinki Ɗazu ya shigo, na je mun zauna mun yi magana. Na nemar miki alfarma don Allah ya yi haƙuri ya je ya kirawo Rabi'u a bashi haƙuri ya mai da ke ɗakin ki. Wallahi baban ki ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ce shi bai isa ya je ya same shi wai ya bashi haƙuri ba. Har da wai turancin sai ce in gaya miki wai no wait. Mugun taurin kai ne da shi. Karkafiya ya mutan da. Kin san mutan da ba wanda ya fi su karkafiya. In suka karkafiya kan abubuwa ne ya sai juya su. To na yi bakin yi, wallahi shi ba zai je gun Rabi'u ba. Kina nan a cikin gidan nan zama daram. Saboda haka sai Rabi'u ya zo gidan nan ya samu babanku ya ba shi haƙuri, an zauna an mai da magana, ya ji abin da yake akwai, sannan ki koma ɗakin ki. Amma yanzu ya ce ba ki da ranar komawa. In faɗa miki wannan sako. Shi ne na kira ki nake
Umma, dan Allah, dan Allah Umma. Ki roƙe shi. Ki ce ya mina ni gidan shi dan Allah.
A to ai dama an ce wata kai yaro take ba ta karko, kuma yaro abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ba zai hango ba, kuma duk wanda ya ce tsayi wata ba daidai ba ya hau ya gyara mana.
Umma, dan Allah ki roƙe shi dan Allah Umma. Ni dai a taimaka in koma gidana Umma, in je in ci gaba da zaman aure na ya
Nan kika ɗauko akwati ke mijinki ya koro ki, ke ba za ki zauna ba. To ga gidan nan yanzu, ki tashi ki ba hatsi kwano biyu ki je ki surfa kunu za mu yau. Ki tashi.
Wayyo Allah na Umma, kaina ciwo yake yi.
Da magani ki sha sai ki ɗau aiki.
Da na sani wallahi da ban zo gidan nan ba.
Ai da na sani kiya ce daga baya take. Wallahi kiya ce daga baya take. Ba dai zaman gidan kike so ba, ga ki ga gidan nan yanzu kika fara ganin wahala. Billahi lazi na ringa saki bauta kenan.
Shi dalili yakan ɗaga ni da darajar da bana gani da ya ɗaga na sako ma'auni.
Lafiya? Kika wani kika zo ke sha gaba na kamar za mu kokawa, menene? Ni wallahi abun ma dariya yake bani. Menene to?
Gani gawa ne ya ishe wani.
Kin sani.
Na san me? Hmm? Yi mun bayani, na san me?
Ba dama mai na ya ƙare, sabulun wanka, turare na ya ƙare. Ban san yadda zan yi ba.
Baki san yadda zaki ba. Waccan uwar akwatin da kika kinkimo menene a ciki?
Zanin gado ne da gidan sauro.
Zanin gado da gidan sauro, saboda mu an ce miki ga masu gidan gona, zaki zo sauro ya cije ki. To yanzu kina tunanin ni zan sai miki sabulun wanka, ni zan sai miki man shafawa, ni zan sai miki turare? Kin san da wannan kika baro gidan mijin kika taso kika dawo na? Saboda haka sai ki san yadda zaki ko ki daina kwalliya, tunda ba dole ba ne kwalliya.
San ya zan.
Zaki san yadda zaki ne, me amfanin da ɗiba rai, me amfanin kwalliya taki ba mijin da zaki wa kwalliya. Kin san kina son kwalliya, ki zauna a gidan mijin kike kwalliya. Nan ba kwalliya kika zo yi ba, aiki kika zo yi. Saboda haka baki da wani lokacin ma yin kwalliya, ki cire ranki akan kwalliya. Nan bauta kika zo zaki min, lokacin hutu na ne yanzu.
Wayyo Allah, rana zafi inuwa ko.
Ke kika sai wa kanki, sai ki je ki samu mahaifinki ki gaya masa, ina ga ko shi zai sai miki, domin kin san duk kusanci na da ke bai kai ya ke da mahaifinki ba. Ni ma duk wata matsala ta tashi kin ga maina, sabulu, turare, jan baki, hoda, zani, riga, dan kwali, takalmi, duk shi yake sai mun. Ki je ki gaya masa ki kin sa ko zai sai miki. Amma ni dai sisi tun da zama aure kika ki, wallahi ba zan sa sisi na sai miki kwalliya ba. Aiki kika zo ki yi a cikin gida. Saboda haka ba nan ga wancan. Ki je ki same shi kan ki gaya masa. Kuma duk uwar da zaki yi kina kumbura kumbura kamar fulawa za ta fashe, an sa mata yista kumbura. Da ni zan sai miki kayan kwalliya, kin san da kayan kwalliya kika baro gidan mijinki? Ai bauta kika zo ki mun kuma kin dinga yi kenan. Kwalliya ko ba ke ba ita kamar bai ta gaba za ki zauna a cikin gidan nan.
Gani ga wani ya ishe wani ya sama auni ya hankali. Gani ga wani
Kaɗan ma kika gani, sai ranar da kika ji an cewa ƙofar gida za a ɗaura mana aure da ni da mijinki. Sannan za ki gane kuskuren da kika yi ba daidai kika yi ba.
shi dalili yakan ɗaga ni da darajar da bana gani da ya ɗaga na sako ma'auni shi dalili shi ya kai ni shi ya ɗaga ni ko ya aje ni ban ga hannu da ƙararrawa ba gani ga
Aure!
Yaya Rabi'u.
Saudat.
Wato dama ba wani abu ne ya sa na zo wurinka. Already din na ji abin da ya faru tsakaninka da Aunty Khadija. To na zauna na yi tunani, na yi nazari, idan babu damuwa, me zai hana ka saki Aunty Khadija ni ka aure ni?
In saki Anti Khadija? In aure ki? Ke? Kin san me kike furta? Be careful. Idan ke ma kashiya shi, in ke baki san me kike ba, ni na san me nake. Understand? Ina ganin ki mace mai hankali, mai daraja da kima, wadda ta san me take. But yau kin destroy na greatness ɗinki, kin wasar da dukkanin mutunci da wani abin da wani kimar da nake ganin ki da shi.
Yaya Rabi'u, ni
Idan har, look, be careful. Ba wani alheri daga cikin wannan maganganu da waɗannan kalaman da kike furta, ba wani alheri ko ɗaya a ciki.
Yaya Rabi'u, ni kike gaya haka?
Get out. Dube ta gurin. Sai in saki, bari in saki yayi ki ne in aure ki, saboda ni ma haukashi. Abokina, ka san dalilin da yasa na zo gurinka?
A'a, na yi mamakin zuwanka.
To, ba abun mamaki ba ne abokina. Ka riga da ka san duk cikin halin da nake ciki game da abin da yake faruwa da ni.
Gaskiya ne.
So, a baya na gaya maka.
Kana gwada baban Khadija.
Mun rabu da baban Khadija. Ya min magana ya ce in tura Khadija gida.
Tabbas na san wannan.
Kuma na yarda da maganarsa. Ka san yadda nake ji da shi, ina girmama shi, yana da mutunci da daraja a gurina.
Tabbas.
Duk abin da ya gaya min ina iya amincewa da duk wani abin da ya faɗa. Don baya zuwa min da wani al'amarin da ba shi da kyau ko kuma lalataccen al'amari ko wani abin da ba shi da kyau. Na yadda na tura ta gida. Amma Saudat take zuwa ta samu take gaya min ta ya za a yi in rabu da yayarta Khadija, in har hakan zai yi ita ta mai da gurbin yayarta Khadija.
Ita Saudat ɗin ce ta same ka?
Ita.
Ta ce ka rabu da yayarta ka aure ta?
Ƙwarai ko, a zancen banza kenan.
To ai ni dama can ni in shawarar da nake so in baka kenan. Ai tun kan ka aure Khadija na so ka aure Saudat. Saboda Saudat ta fi ta duk abin da ɗa namiji yake so a tattare da ƴa mace. Saudat ta haɗa.
Abin da nake so na idan har na yarda da maganar Saudat, na kasance babban shaidani. Don Khadija ita yayarta ce, uwa ɗaya uba ɗaya suke.
To sai me?
Shin kai ya kake ganin haka?
To sai me? Danci, kana jin daɗin zama da Khadija?
Abokina, gaskiya ba zan taɓa yarda da aikata, ba zan taɓa yarda in aikata wannan al'amarin ba. Ba zai yiwu ba.
Shawara ka zo in ba kuwa abokina, to bari in gaya ma gaskiya. Saudat ta fi Khadija hankali, ta fi Khadija komai. Abokina, rashin hankalin matarka yana ɗaya daga cikin abin da yake hana mu zuwa gurin ka. Kai kanka ma jin daɗin zama kake da saboda to ba ta girmama ka ba, yaushe za ta girmama waɗanda kuke tare?
Gaskiya
Abokina, kullum fa a yi nan mu yi nan shawara akan magana ɗaya. Haba abokina, abu ya yi yawa.
Gaskiya wannan shawara ta
Ni ina ganin wannan abin da Saudat ta faɗa ce mafita. Na haka abokina, tunda baka yarda da haka ba, to ina ga sai an jima.
Kaga, ni dai ku taya ni da addu'a.
Gani gawa ne. Gani gawa ne, ya ishe wani, ya samu
Wato Saudat, sai yanzu na gane kuma na tabbatar da cewa a Saudat kina sona kuma soyayya ta hakika. Da Allah bai sa na gane kuskure na ba.
Eh.
Wato da ni da kaina zan tabbatar wa kaina da na yi babban rashi. Saboda yanzu na gane bambancin tsakaninki da antinki Khadija.
So ai na nuna maka baka gane ba. Saboda me? Saboda ita Anti Khadija tana da matsala. Duk macen da take da aure ya kamata ta dinga ba wa mijinta time ɗinsa. So amma ita ba ta bashi. Ko me yasa? Oho, ko 'yan mata ke zuga ta irin abokanta, oho, ban sani ba. Kuma ma ni ban sani ba lokacin da mahaifin ya ce ka zaɓa da ni da Anti Khadija, sai ka ɗauki Anti Khadija.
Kin sani, damun haka al'amari ba ta inda Allah ba zai iya jarabtan ɗan adam ba. Amma yanzu na tabbatar da cewa Saudat, ke nake, ke nake kuma ke nake so.
To ai da can baya ma ka tafka babban kuskure.
Abin da na yi miki a baya da irin musgunawan da na miki da wasu abubuwa, ku mata ma za ku iya cewa zagi ne. Amma ina fatan dukkanin wa'innan abubuwan da suka faru da fatan sun wuce, baki ɗauke shi kuma a cikin zuciyanki a matsayin komai ba.
Kaka damu.
Allah ko?
Ba komai insha Allah. Ya riga ai ya wuce.
Wannan shine yake kara tabbatar mini da bambancin tsakaninki da antinki Khadija.
Irin waɗannan abubuwan duk kina ɗaukan su ba komai ba. You look pretty. Kaki kyakkyawa.
To ai Anti Khadija ita ba ta ganewa ne.
Gaskiya ne. Na gama kaman yamma ta ya kamata in ƙoƙari in je in dropping ɗinki a layin ku ko?
Ok, to shikenan.
Ba matsala, ba wani abu.
Malama, dan matsa min na wuce.
Ke, me halakan ki da mijina yanzu na ga ya so ya sauke ki?
Alakar ku da kuka yi a can baya ita ce ta haɗa mu.
Ni kike faɗa irin wannan maganganun har wani halaka? Ah! Ba ki da kunya, kin ma fitsare kafar ki ko kunyar kwari ido na ba ki ji ko?
Ke kunya ce da ke?
Ni fa yayar ki ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya ba.
Ai babu mutunci ga matar da bata san darajar mijinta ba.
Ni kike faɗa irin wannan kalaman?
Sai yanzu kika san haka? Da Allah kin ga dan matsa min na wuce.
Ban ga sila zai bar jiki ba, gashi garin babar gurfa ba, jin zarafi ba sana'a ba, bai wuce ƙunar zuciya ba, abin da kai ba ya kau ba.
Allah mai iko. Ke, Kabir ɗin ya gudu? To menene?
Wai ne, wai ne, Saudat take cewa za ta aure mijina sai dai ga auren su.
Saudat, alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai ko ba abin da zai hana wannan aure a cikin gidan nan. Saudat da mijinki. Ke ku tunda kin zama shashasha, ki je ki zauna, ita ku ta aure miji, ke kuma ki tafi cikin gida. Tashi ki mutu ko ki iska ko ki sha sha sha. Babbar banza, babbar wofi. An wata ma ta fita hankali, ta fita sanin tunanin zaman duniya. Sai dai ki ta kukan ki tsare a kukan. Sha sha sha. Khadija, hey, ina za ki je? Ko wani wankin za ki sake? Na kin ɗauko kakin ɗora a ka.
Ni tafiya zan gidan
Gidan mijinki?
Gidan mijina zan koma.
Amma ku ke walla duk inda mace mara zuciya take, banzar mace wacce ta rako mata duniya kin kai. Ki yaji mijinki bai biyo ki ba, ki cewa gidan mijin zaki koma, wallahi ki koma a banza a wofi. Rashin mutuncin da ya miki yanzu ki koma ya tashi ya ninka miki saboda kin zo a banza kin koma a wofi. Har wace mace arziki ce za ta yaji miji bai biyo ta biyu ko bai ta koma gidan mijinta, wallahi kin ji kunya.
Ni dai da wannan azaban da ake mun gwanda na koma gidan mijina, tafiya ta zan yi.
Amma wallahi tallahi kin rako mata duniya. Kin rako mata duniya, kin zama banzar mata. Ba kya tunanin nan gaba ya miki gori ya ce gidan iyayenki ma wahala kike sha kin kasa zama, kin da gare shi shikenan kuma ya buɗe miki sabon wulakanci wanda ya miki na da kuma yanzu ya ninka kunsa. Wallahi kin ji kunya.
Ni gaskiya ni tafiya.
Au, gwara ya miki.
Ni tafiya zan yi.
To in ko ya kuma koro ki, ki nemi wata uwar ba dai nan gidan ba. In dai ku kika damu nan gidan sai na ɗaga miki nono. Khadija! Ni kin fi son namiji da ni?
Lafiya yau kuma kai kake haɗa ruwan wankan da kanka, malam? Malam, ai da sai ka yi magana a haɗa a kai maka, kuma haɗa ruwan wanka da kanka, malam.
Eh, komai ma yana faruwa ta ba.
Malam, me yake faruwa?
A wankan gawa nake.
Wankan gawa, malam? Waye ya mutu kuma a makota aka yi rasuwa?
Sale ne Allah ya masa rasuwa.
Sale namu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Sale an yi mutuwar kuruciya. Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya yafe masa. Malam, wai gwara a kirawo mutane su zo su yi masa jana'iza ko?
A'a. Ba na son kowa ya zo ita yana wajen yi masa wanka.
Malam, saboda me?
Saboda ni ne na kashe shi da hannuna.
Ya? Ka kashe shi? Ka kashe shi ba ka ce, malam?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha.
Jama'a, abin da nake sha'awa da ku, kowa ya matsa ya banni ni kaɗai zan yi masa sallah. Saboda ni na kashe ɗana da kaina.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda ni ne na kashe shi da kaina, ni ne zan yi masa sallah.
Haba malam, ya za a yi mun zo sallar gawar ɗanka kuma ka ce mu barka kai kaɗai za ka sallace shi? Ba ka buƙatar jama'a wajen?
Malam Jamilu, ni ne na kashe shi da kaina. Don haka bana buƙatar a cikin ku wani yi masa sallah.
To, mu rabu da shi, tunda ya ce shi ya kashe shi da hannunsa. Kawai shi kenan sai mu bar shi mu ga wanda zai je binne masa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
To jama'a, mun ga malam ya sallaci gawa, sai mu ga kuma da ya za a je a binne gawar. A to ba. Sai mu ga.
Ubangiji, na roƙe ka saboda ƙudurarka da iyawarka akan komai. Ubangiji, ina roƙonka saboda iyawarka da ƙudurarka akan komai. Allah Ubangiji, ka nuna min iyarka da ƙudurarka da iyawarka akan wannan gawa.
Ubangiji, ka nuna min iyawarka da gwanintarka akan wannan gawa.
Sannu Hajiya. Yawwa. Aka ji da haƙuri. Haƙuri an gode. Allah ya ji kansa. Allah ya rahama masa.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A karanta ijaja, Allah ya haskaka kabarinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni, wallahi kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasan kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka kawo shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na barko ya
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka. Ni fa kowa ya san ni san da ɗan yau ya mata.
Kai ni huɗu. Ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau sai da na ga wuta.
Wallahi da wasu ke samu. To, kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau ba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sadaka gama duniya babbar giwa magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau na yi waƙar mai gari da gari na yau da ganin kai da iya zance yayi kyau ana jaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa magari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse yi annan nan ya kuma rere su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata kata.
Ɗan yau.
Shikenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukarki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Gudu.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.
Mata ban so kuma zajen dogon gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa ku yi tafiyar nan, mata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Ya zara ba ta ƙyale dami ba, Ba ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai gida ba, bayan kuma ku kame kam sabuwar rawa.
Goma. Miliyan 10. Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗai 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce, Ganin Hadari, Ganin Hadari, Ganin Hadari, albishirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Ƙauren fitina ya balle a fujajen.
Ka tsinci miliyan 10 kai.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin Hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni, ka shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare ganin Hadari, Ganin Hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su, uban na uku, ko kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina
Ganin Hadari.
Ranka ne, tunda ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar, kowa zai samu naira miliyan 2. Kai Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amarya ta?
Ranka dai, barka da zuwa. Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Zan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin Hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin Hadari, Ganin Hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan. A bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin Hadari, Ganin Hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana akan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku.
Hakika Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu mareniya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa.
Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba?
Ba na tunanin nan gaba. Gona ta na sayar na biya kuɗin nan.
Gaskiya ka cika jarumi.
Ainihi a siyasa ta bana yadda abokin tafiya.
A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damuna a cikin jikina.
Me zai hana ka sa lauyanka? Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa, karan aikata wani aikin barna a gurin nan.
Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zaɓe.
Barde, barde.
Kanka ɗaya kuwa?
To kai abin da abin kamar dai ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya?
Ai ban san ka a matsayin magarici ba.
Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fi ci.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Ya ka san haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi yake magana kai? Wani haƙƙi?
Ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana, mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhumar da ake a kanku?
Objection, ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde, Barde, Barde.